Me ya sunanka?
Shehu Aliyu, amma can daji da suka yi sani na Kacalla Gurgu.
Kana da ilimin boko?
A ba ilimin boko.
Ilimin Arabiya fa?
Hizo guda ne garin.
Me ya addininka?
Musulunci.
Me ya sunan babanka?
Aliyu.
Kana da aure?
Akwai aure.
Matanka nawa?
Mata na biyu.
Me ya sunayensu?
Akwai Kulu, akwai Fati Karamat.
Kai dan wani gari ne?
Ni dan Malbaza ne.
Malbasa a wace ƙasa?
Nijar.
Sunana DSP Hassan Gimba Sule. Da kwai abin da muke kira cautionary word, wato alamun gargaɗi. Kana so in maka da Hausa ko in maka da Turanci?
A min da Hausa da zangane.
Ni ɗan sanda mai suna DSP Hassan Gimba Sule, Sector Commander, FIB Special Tactical Squad, Minna Sector, Force Headquarters Abuja. Wanda ke tare da ni nan DSP Hussaini Gimba Sule, Sector Commander, FIB STS, Kaduna Sector, Force Headquarters Abuja. Under the command and supervision of DCP Kolo Yusuf. Ni ɗan sanda mai suna DSP Hassan Gimba Sule, na yi niyyar gabatar da ƙaranka a gaban kotu. Shin kana da bayani da za ka iya yi?
Akwai bayani.
Kan fashi da makami, garkuwa da mutane don an san fansa, wato kidnapping, da alaƙa da miyagun bindigogi da alburusai, wato harsashi da muka kama ka da su masu ƙirar AK-47 da kuma AK-49. Akwai bayani?
Akwai bayani.
Ba tare da mu 'yan sanda muna tozarta maka bane ko bisa ga alkawari, kai Shehu Aliyu da aka fi sani da sunan daji Kacalla Gurgu, don ka gaya mana gaskiya. Amma duk abin da ka ce, yadda muka ɗauka a rubuce haka nike video recording naka, shi kuma zai kasance shaida a kanka gobe in muka gurfanar da kai a gaban kotu. Ka da za ka yi bayani ba bisa ga tozarci ba?
Insha Allah.
To, ka yi bayani mu ji.
Lalle ni an kama ni a garin Gada da bindigogi guda biyu da ammunition 960.
Ammunition nawa?
960, ga sunan. Suka kama da su, abinda nika so su san naira dubu dubu. Ni shigo nan 1,000 da naira ɗari ɗari nika saida su. Sannan wannan 650 nika sayo ta, ni shigo nan 700 nika saida ta. Wannan 900 duna nika sayo ta, ni shigo nan abun nika saida ta miliyan 1. Hakan nika saida ta. Sannan akwai can masu gidana wanda yanzu nika zuwa amso wajen su. Suna da wata mota, wata jeep, wata baka haka. Ai wani wuri inda za a aje su a baza su, kamar waɗannan bindigogi ana iya jera ƙwara 70 ko 60 haka, sai a jera su, mutum bai gane, sai a rufe. Wannan shi ko akwai wurin sa su kamar 6,000, 7,000. Su ma duk inda za su sa wata mota ce baka, mutum bai gane. Akwai Ɗari, akwai Hashimu, akwai Muhammadu.
Su yan ina ne?
Su ɗan Nijar ne. Sannan wanda koya min shi sana'at Muhammadu ne, amma mota buge shi ya mutu.
Shekara nawa kana sana'ar nan?
Shekara 3 ina sana'a. Amma akalla bindigogin da na saida, na saida 350 bindigogi ɗaya. To waɗannan su ko ban san su ma akalla na saida 10,000 su ko ammunition. Su ma don ana sayan su da yawa. Nan taho akwai waɗanda za a kai ma da yawa. Akwai Kacalla Halilu, akwai Turji, sannan muna da akwai wani direba wanda ni gani shi ko wata mota, wata Golf fara haka. Ita mota sai in ya taho sai ya sawa kaki, amma da ni tambaye ce to wanga kaki, ya ce shi soja ne.
Amma ka tabbatar soja ne?
To ni ban yi karatu wanda zan gane, don ban gane abun da zan gane na karanta wanda zai ce ya yi min turanci ko wani abu ban gane. Amma ya sa kaki, ya sa komi, amma kuma mu yawanci barayi muna sa kaki. Amma ni abun da ni ɗau hannu kuma ya sa kaki muka biyo ga gate ba a tare shi, sai dai a sara mashi. To kaga mutum bai a gane ta hakan. Shi sojan muka taho yana ɗaukowa, kaga mun ka shigo can ba Kacalla Halilu, Turji, sannan muto nan ana kama Dogo Gide, ana kama shi Ƙawajo, sannan ana kama Su waɗanga su ko su Ɗan Gaske. Ɗan Gaske na saidan mai AK guda 10. Ɗan Muhammad na saidan mai guda 10. Sayyadi na saidan mai guda 10. Basulluɓe na saidan mai guda 10. Sannan akwai wasu waɗanda an kai magana su ko AK guda 10 waɗanda za a ɗauka da wajen Tegina zuwa Bunza. Da soja zan sa, sai motar soja ta lalace, shi wannan wanda ka ce a soja ne, sai an ka kira wani, sai an ka sa, sai ya kai su guda 10 an ka kai su.
To amma sana'an ga da kake yi na bindiga da alsashi, me ake yi da su an kawo su nan ƙasar Najeriya?
An ka shigo da su waɗannan, ana fashi da su, ana kore shanu da su, ana ƙone garuruwa da su, ana kashe mutane su.
Bayan kai akwai wasu masu halaka da masu sai da bindigogi da suke kawowa nan Najeriya da ka sani?
Eh, gaskiya waɗannan duk ba waye su ba, don ni dai ka zuwa can in amso, amma duk wanda ka zuwa can gaskiya ba wanda ni waya, ba wanda ni sani.
Amma babu wanda kai kake ba suna ba mutane kuma?
Akwai wata mata wadda a Tsafe, na ba ta 6,000 har sau uku, sannan ni ba ta 2,000 kuma duk an yi su yawa ta kai musu.
To za mu tsaya daga nan, in muka sake samun wata hujja za mu ci gaba da tambaya, amma ina so in tambaye ka ko matan nan da ke Tsafe kace ko?
Eh, Tsafe take.
Ko ka san sunanta?
Suwaiba take.
Suwaiba take.
Suwaiba ta ce take.
To za mu dakata daga nan, da kwai wani hujja za mu ci gaba da video recording naka. Allah sawaka.
To amin.